Ƙasar Chadi ta sanar da shirinta na tura dakaru 750 zuwa Haiti domin tallafawa ƙoƙarin dawo da tsaro a ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ɗinkin Duniya. An ɗauki matakin ne sakamakon tsananin tashin hankali da hare-haren 'yan daba ke haddasawa, inda rahotanni suka nuna cewa sama da mutane 5,500 sun mutu tsakanin Maris shekarar 2025 zuwa Janairun shekarar 2026. MDD ta ce an ƙara ƙarfafa rundunar wanzar da zaman lafiya domin daƙile rikicin da ke addabar ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya (MDD) ta ce rikicin Sudan ya yi sanadiyyar mutuwar mutane sama da 500 cikin ƙasa da watanni 3 da suka gabata, sakamakon hare-haren jiragen sama marasa matuƙa. Rahotanni sun nuna cewa yawancin hare-haren sun fi ƙamari a jihohin yankin Kordofan, inda ake ci gaba da fafatawa tsakanin sojojin gwamnati ƙarƙashin jagorancin Abdel Fattah al-Burhan da kuma dakarun RSF masu biyayya ga Mohamed Hamdan Dagalo. Hukumar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an tattara waɗannan alƙaluman ne daga ranar 1 ga watan Janairu zuwa 15 ga watan Maris na wannan shekara. Rikicin da ke dab da cika shekaru 3 a Sudan ya riga ya hallaka dubban mutane tare da raba sama da miliyan 11 da muhallansu, lamarin da MDD ta bayyana a matsayin ɗaya daga cikin mafi munin matsalolin jin ƙai a duniya. A wani ɓangare kuma, Hukumar Lafiya ta WHO ta ce mutum 70 sun mutu a wani hari da aka kai a asibiti a yankin Darfur, yayin da sama da mutum 140 suka jikkata, ciki har da mata da yara da ma'aikatan lafiya. Jami'an tsaro a Jamus da Spain sun kama wasu mutane biyu da ake zargi da yi wa Rasha leƙen asiri ta hanyar tattara bayanai da aika su ta intanet da bidiyo. Waɗanda aka kama sun haɗa da wata 'yar Romania mai shekaru 45 da aka cafke a birnin Halle na Jamus, da kuma wani ɗan Ukraine mai shekaru 43 da aka kama a birnin Elda na Spain. Ofishin mai gabatar da ƙara na Jamus ya tabbatar da cafke mutanen a ranar Talata. Ana sa ran gurfanar da matar a gaban kotu a Karlsruhe, yayin da ake shirin mayar da ɗan Ukraine zuwa Jamus daga Spain domin ci gaba da bincike.
Bayanai daga Burkina Faso na cewa 'yan ta'adda sun hallaka sojoji 14 a wani mummunan hari da suka kai wani sansaninsu da ke ƙauyen Bagade. Yankin na Bagade na cikin ɓangarorin ƙasar da ke fama da ayyukan ta'addanci na mayaƙan ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Al-Ƙa'ida. Duk da cewa har yanzu babu cikakken bayani kan harin, amma bayanan farko-farko sun nuna cewa 'yan ta'addar sun ci ƙarfin sojojin ta yadda suka hallaka mutum 14 nan take tare da jikkata wasu da dama, lamarin da ya sanya ake harsashen adadin mamatan ka iya karuwa. Jami'an sa kai na yankin sun tabbatar da cewa bayan harin 'yan ta'addar sun tsere ba tare da ɓata lokaci ba, kuma har kawo yanzu babu wani cikakken bayani ko kuma sanarwa game da harin daga gwamnati. Ƙasashen Faransa da Kanada sun yi Allah wadai da shirin Isra'ila na mamaye kudancin Lebanon har zuwa kogin Litani, suna cewa dole ne a mutunta ikon ƙasar da iyakokinta. Ministan harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya ce irin wannan mataki zai haifar da manyan matsalolin jin kai ga al'umma. Isra'ila ta ce sojojinta za su karɓi iko da yankin ne har sai an kawar da barazanar ƙungiyar Hezbollah. Tuni sama da miliyan guda suka tsere daga muhallinsu sakamakon rikicin. Kamfanin dillancin labaran ƙasar ta Lebanon ya rawaito cewa hare-haren Isra'ila da aka kai da sanyin safiyar Laraba sun kashe akalla mutum shida a birnin Sidon. A gefe guda kuma, wata mata 'yar Isra'ila ta mutu a arewacin ƙasar a jiya Talata sakamakon harin makaman roka da ƙungiyar Hezbollah ta kai.
An samu tashin hankali a ƙauyen Giron Masa da ke ƙaramar hukumar Shanga bayan da wasu da ake zargin 'yan ta'addan Lakurawa ne suka kai hari, lamarin da ya yi sanadin rasa rayuka. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun shiga yankin ne da nufin tilasta karɓar haraji daga mazauna, amma jami'an soji da ke aiki a yankin sun daƙile yunƙurin tare da hana biyan harajin. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro a wasu sassan Najeriya, musamman a arewacin ƙasar inda al'umma da dama ke cikin fargaba. An yi arangama tsakanin jami'an tsaro da maharan yayin da ake zargin 'yan ta'addan sun kai farmaki ta hanyar kwanton ɓauna, inda suka kashe sojoji bakwai da wasu mazauna garin mutum biyu tare da jikkata wasu.
Kwanaki an ɗan taɓa su gaskiya, an kashi mutane da wasu Lakurawa daga cikin ina ganin akalla uku ne ma zuwa huɗu haka. Da kuma ɗauke musu da kuma samun sa'an kwatar da masu sukan su, amin, ka gane.
Na'am.
To baya ga haka su kuma suka ce za su mayar da martani, kuma baya ga haka suka sa haraji cewa sai an ba su wani abu da 50,000 ne. Masu suka ne suke cewa a mai musu masu sukan su ko kuma da mai da kuɗi miliyan 50.
Na'am.
Yawa, miliyan 50 suka ce a ba su. So suka dawo jiya, suka to dawo wanda suka yi ne jiya, sai aka ga jami'an tsaro cewa ga abin da nan, ga abin da, saboda su jami'an tsaron su suka ce kar a ba su ko sisi, saboda idan aka ba su kuɗin gobe ma za su ƙara nema ne su ce a ba su kuɗi.
Na'am, eh, tabbas.
To da aka ya faru suka shigo jiya, sai aka kira jami'an tsaro. To da shigo su sai suka fita, sai kuma jami'an tsaron su kuma suka bi su. To a bisa yadda nake ji cewa bayan bin su ne jami'an tsaron suka yi, su kuma sai suka laɓe bayan ayaba. Suka musu kwantan bauna, suka buɗe ma jami'an tsaro wuta.
To akalla ana Na'am.
tare da ma kona motocinsu.
Kusan mutum nawa ne suka jikkata kuma mutum nawa ne suka abin ga suka rasu?
Eh to abin da dai na gani a idanuna, na ga hoto da gawakin jiya, soja bakwai na gani ya aka suka aka ya suka rayuka su salwanta, amin.
Na'am.
Sai kuma mutum guda ɗan cikin gari ne, shi kuma civilian ne. Sai kuma mutum guda shi ma halbi ne daga cinya. Don ko na baro gida ma yanzu haka matar shi na gidan mu gaskiya.
Na'am. Wani ganau da ido ya bayyana cewa an ga jirgi yana shawagi a yankin na tsawon lokaci, abin da ya janyo zargin cewa ana iya amfani da shi wajen jigilar maharan zuwa wuraren da suke kai hare-hare.
Na gidan masa jiya. Washe garin jiya da asuba mafi yawan mutane sun ce sun tsinkaye jirgi nan shiyoyin nan kawai da ake shan bakin tudu gaba da gidan masa ya awa 3, kuma sun ce kiyasi jirgin ya kai awa 1 da dai sauransu yana wurin. Kaga dole ne mutane su shiga fargaba gaskiya idan gwamnati ba tashi tsaye ta ba, duk da dai tana iyakan kokarinta, to a ƙara ƙoƙari a bisa yadda take yi gaskiya. In ba shi ba
Kenan kamar yadda ɗaiɗaikun mutane ke magana cewa 'yan ta'addan wasu lokuta akan ɗauko su da jirgi ne a sauke su duk sansanin da ake so su gabatar da wannan ta'adi. Kana ganin wannan? Zuwa yanzu dai garin na Giron Masa ya zama hollaƙo hadarin kaka, inda jama'ar garin suka ari na kare domin tsira da rayukansu. Haka kuma rahotanni sun nuna cewa 'yan ta'addan sun fara samun ƙarfi a yankin, har ma ana zargin sun gudanar da wasu harkoki kamar aure da sayayyar kayan biki a cikin al'ummar.
Nan da nake ina ɗan wani program na aikin NGO kan ga. So ƙauyen da ma aka tura yanzu haka cewa aka yi jiya sun shigo garin, sai ya kawai da sun kai, sai ya kawai da sun kai nan cikin lokacin ga gama ne, sai ya kawai da sun kai na kayan sanyi 100,000, sayan kayan sanyi 100,000 suka saya.
Kayan sanyi kawai na dubu
kuma an na 100,000 suka saya, kuma an san base din su cewa ga ainihin garin da suke ana cewa garin Notion. Yanzu haka aure ma suka yi nan garin sun base, aure suka yi Lakurawan, aure suka yi na abinda hakimi ke gaya mini kenan yanzu nan. Yanzu nan hakimi ke min bayani cewa aure hillanin da suka aura su Lakurawan sun kai hillani 4 cikin 'yan kwanakin nan.
Wani alƙali a Faransa zai gudanar da bincike akan ikirarin da wata ƙungiya mai zaman kanta ta yi cewa tsohon shugaban hukumar kula da kan iyakoki na Tarayyar Turai yana da hannu a laifukan da suka shafi cin zarafin bil'adama, musamman 'yan cirani da ke tsallakawa nahiyar don samun rayuwa mai inganci. An sha zargin Fabrice Leggeri, wanda tsohon ma'aikacin gwamnati ne a Faransa, akan yadda ke shafawa idanunsa toka yana bari a mayar da baƙin haure da ke neman mafaka cikin haɗarin da suke tserewa. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights League ita ce ta gabatar da ƙorafin akan Leggeri, inda take zargin sa da baiwa ma'aikatansa damar taimakawa wajen kama jiragen ruwan baƙin haure da jami'an tsaron Libya da Girka ke yi. Majiyoyin ɓangaren sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Faransa cewa alƙalin zai gudanar da bincike ne bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta birnin Paris ta yanke hukuncin a makon da ya gabata cewa akwai hujjoji masu ƙarfi da suka sanya dole a ƙaddamar da bincike akan ƙorafin. Lauyoyin Leggeri, wanda yanzu ɗan majalisar dokokin tarayyar Turai ne a ƙarƙashin jam'iyyar Rassemblement National mai tsatsauran ra'ayi, sun ce ba a sanar da shi wannan hukunci ba, saboda haka ba su da wani bayani da za su yi.